Amma shi mutum, wato Bahaushe ya ce kai dai ka ga mutum. Wato wannan ita ce siffar mutum. Abin da ke rage wa mutum rauni da son rai wallahi a duniya shine ilimi, imani, ƙoƙarin aiki da ilimi. Wallahi shi yake rage wa ɗan adam rauni da aka halicce shi da shi. Duk mutumin da ya tashi ko yana musulunci ko wajen musulunci, matuƙar bai karatun addini, bai neman ilimi, bai ƙoƙarin ƙara imaninsa, bai fifita dokokin Allah akan son ransa, duk ƙoƙarinsa sai ka ga cikakkiyar kasawa da shi. Amma saboda duk siffar naƙasu, Allah ya siffata ɗan adam da siffar ko dabba bai kira ta da irin waɗannan kalmomin naƙasu da ya siffata mu da shi ba. Me ke cire naƙasun shine bin Allah. Ka duba irin maganganu da Allah subhanahu wata'ala ya akan mutum. Ya ce na farko mutum akwai gaggawa, yana da tsananin gaggawa. Wa yad'ul insanu bil sharri du'a'ahu bil khair, sai ce wa kana al insanu ajula. Mutum iya da gaggawa. Yau idan bashi yake kake bin sa, ba ruwansa da kai. Ranar da ya bi ka bashi ko ya biya ka bashin 100,000 sai ya manta ya kara 10,000, a dare dai sai kira ka sau 10. Gaggawa ta sa in kace zan baka kyauta gobe, in aka yi rashin sa a dare ba zai iya bacci ba, yana jiran gari ya waye a bashi kyauta, kuma sai ga daren yayi tsawo. Saboda dan adam akwai gaggawa, yana da siffar gaggawa kamar yadda ya zo cikin suratul Isra aya ta 11. Allah ya siffata mu da gaggawa. Mutane yanzu kowa yana son ya arziki take take take, shi sa sai a fada cikin haramun ba a damu ba, ba a bambance halal da haram. Me dalili? Kowa yana so yayi kuɗi ne take take take. Wannan dukan naƙasu ne na me? Na ɗan adam. Walaƙadi banda ma wannan, Allah ya siffata mutum, walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal, ya ce kuma wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Kamar yadda yake Kafi kenan ko? Kafi ne? Eh, Kafi ne. Aya ta 54 kenan. Na'am, aya ta 54. Kaga Allah ta'ala yake wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Shi mutum akwai yawan jayayya. Jayayya baka gane jayayya dan adam ya zama baka aikin komai, ɗauki lokaci ka shiga Twitter ko Facebook. Wani tambaya ɗaya zai yi, tambayar da ba ta da alaka duniya da lahira, ba za ta kare ka ba, sai ka ga comment 12,000 ana ta jayayya, ayi ta jayayya, ayi ta jayayya. Shine siffar mu, wa kanal insanu akthara shay'in jadala. Wani sai ka bashi duk ƙarfin hujja sai ya juya ya kalli gefe, sai ce ni dai kaga ban yi karatu ba, ma na yawon duniya. Wai yanzu da yawon duniyan ne zai maka rejoinder da ayoyi da hadisai saboda tsabar yawon duniya. Me yake rage jayayya shine imani da ilimi. In mutum mai imani ne yana jayayya sai ka ce ga abin da Allah ya ce, sai ce astaghfirullah, mun bi dokar Allah, sai ya shiru. Ko ba zai iya aikin ba, zai dai sallama wa me wa hukuncin Allah. Kuma ɗan adam Qur'ani ya ce jahili ne, azzalumi ne. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, sai ce me? Wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Cikin Ahzab ko aya ta 72 Allah ya ce mutum ya kasance zaluman, azzalumi ne, jahili ne. Me yake rage zalunci da jahilci? Shine karatu. Dukkan karatu yana iya rage zalunci da jahilci in mai amfani ne. Babu wanda ke rage zalunci da jahilci kamar karatun addini, musamman karatun Ƙur'ani da ingantattun sunnoni. Duk mutumin da kaga yanzu ya tsaya akan gaskiya, wallahi akwai tasirin shiriyar Allah da kuma addini. In ba haka ba, ɗabi'ar ɗan adam azzalumi ne. Kawai bin Allah ne zai taimaka kai ta rage zaluncin a jikinka har ma a ɗauka babu burbuɗinsa. Wanda kuma yake gidan zalunci yana da zaluncinsa 100%, to za ka same shi bayi da addini kwata-kwata. Kuma fa addini ka kula da shi, tasirin addini fa yakan sa hatta addinin da ba musulunci ba za ka samu mabiya addinin Nasara akwai masu adalci su kwatanta, akwai masu riƙon amana. Me yasa Qur'ani ya kira mana Ahlul kitabi a cikinsu akwai masu amana? Wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka. Cikin Ali Imran aya ta 75 kaga Allah ya ce a cikin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, akwai wanda in ka bashi dukiya ko ta kai tiriliyon 100, Wallahi zai kiyaye, ba zai ci amana ba. Me dalili? Don tasirin burbuɗin ayoyin Attaura da Injila wanda babu gurɓacewa cikinsu da suka shiga jikinsa. Lokacin da manzon sallallahu ya ce wa sahabbai su bar garin Makka su dawo Habasha, me addinin sarkin Habasha? A magana mafi inganci Najashi a lokacin Kirista ne. Sai ya ce fa inna fiha malikun adil. Ga hadisin kissar a Muslim, hadisin 951. Wanda yake bayyana maka shi addini, har wanda ba su bi musulunci ba, in dai sun karanta takardun da Allah ya saukar, duk da babu inkarin an gurɓata su, sai kaga kwatanta riƙon amana da adalci wanda jahilansu ba su yi. Haka a addinin musulunci, ka samu wanda ya karanta addinin yake kwatanta aiki da shi da imani, ba zai taɓa yiwa ɗaya da jahili ba. Yanzu duk fitintunin da muke ƙasar nan fa, wallahi jahilai ke wahalar da mu. Har ga Allah jahilai ne. Duk a ko'ina, a kowane ƙauye, a kowane local government, a kowace jiha, a ko'ina kake, in dai ka ga wani abu mara, wallahi fitintunin jahilai ne. Ilimi bai taɓa zama matsala ba. Kai, ilimi ko na boko aka yi shi da nutsuwa kuma babu son rai, yakan gyara wasu mutane, bare ilimin addini. Shi yasa ba inda aka taɓa fifita jahili akan mai ilimi, babu shi. Ko kare ne jahili ya kama dabba ba a ci, amma kare mai ilimi in ya kama dabba ana me? Ana ci. Ai ko a kare jahili bai zama ɗaya da mai ilimin kare. Ko a karnuka da ake farauta, jahilin kare ba a taɓa namansa, amma kare mai ilimi ana cin namansa. Kalbun ne mu'allamun, an ilmantar da shi saboda mai an aike shi yayi. Ba wani abu a duniya da jahili ya fi mai ilimi in za a yi shi, ko noma ne, ko kasuwanci ne, ko aikin ofis ne, ko sarauta ne, ko shugabanci ne, ba a taba haɗa jahili da malami ba. A ko'ina mai ilimi da ke kwatanta aiki da ilimi ya fi jahili. Wannan general ka'ida ce ta addini. Jahilci ba inda ya taba zama alheri. Shi jahilci ba abun nema ba ne. Allah ta'ala ya kare mu daga jahilci. Malam ya ce wal insanu, shi mutum. To dai lokaci ya yi ko? An ce lokaci ya yi. To sai mu dakata a wurin. Na so a ce karatun yau kan bai tafi ba. To Allah ya amfanar da mu da ɗan abin da aka karanta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Muna roƙon Allah ya gafara da rahama da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da iyalanmu da 'yan uwanmu gabaki ɗaya. Allah ya rayar da mu akan daidai, ɗauki rayuwarmu akan imani. Allah ya haɗa fuskokinmu da na iyayenmu a gidan aljanna. Allah shi rayar da mu akan daidai a duniya, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin amin amin, insha Allah ta'ala. Ban sani ba, ina da wata 'yar ƙaramar tafiya, ban sani ba ko sati mai zuwa ina.